Rashin adalci, son kai, zaɓen wanda nake so, zalunci, danne hakkin al'umma, abubuwa da yawa wannan kayan rikici, rigingimu da yawa a cikinta na shugabanci. Mu a nan Kano, mu abin ya shafe mu, an mana, an ci mutuncinmu, an zalunce mu. Adalci muke nema, shugabancin babu. Kuma abin da yake faruwa a PDP a yanzu, hakkin wanda aka zalunta ne. Yau PDP ba da wa dama su ɗan Bayero, mataimakin ma'ajin jam'iyyar PDP na ƙasa gabaki ɗaya, wata 3 da suka wuce.
To yanzu me ya faru?
To, tarihi ne mai tsawo. Mu ne asalin PDP a Najeriya tun tana group 18 har ta dawo group 34. A gabanmu aka raɗa mata suna ta zama jam'iyyar PDP. Ina ɗaya daga cikin mutum da ya kata jihar Kano, kuma ni na fara kata ƙaramin kuma Gwale a PDPance a PDP.
To me ya faru kai murabus ko resign daga PDP?
Wato abubuwa suna da yawa, kuma lokaci ba zai ban dama ba, amma kaɗan daga ciki shine rashin adalci, son kai, zaɓen wanda nake so, zalunci, danne hakkin al'umma, abubuwa da yawa wannan kayan rikici, rigingimu da yawa a cikinta na shugabanci. Mu a nan Kano, mu abin ya shafe mu, an mana, an ci mutuncinmu, an zalunce mu. Mun sai fom, an ce ba mu siya ba. Mun biya, an je kotu, kotu ta ce hakkin jam'iyya ne. Mun yi godo, mun yi roƙo, an ce ba da mu ba. Mu muka fi jam'iyyar nan, muka raɗa mata suna, amma abin da fara gare mu ba mu taɓa zata ba. Muka ga cewa to zama a jam'iyyar nan ba lalle ba ne. Mu adalci muke nema, shugabancin babu. Kuma abin da yake faruwa a PDP a yanzu, hakkin wanda aka zalunta ne. Yau PDP babu ita. Wanda ya ce maka akwai ta, sarran sai faɗa, ba gaskiya ba ne.
Ahalin cikin jam'iyyar PDP din suna ta ikirarin cewa a yanzu haka suna ƙoƙarin kafa sabon shugabanci wanda ya ƙunshi adalci fiye da yadda aka samu matsala.
Ai wannan PDP ta Tinubu, shugaban Najeriya, masu yin ta yanzu wanda aka ba su dama, ko ta ce su ne da jam'iyya, yaran Tinubu ne. Abin da yake so shi za su yi. Ɗaya gefen suka biyu Tanimu Turaki, su ne zan ce 'yan jam'iyyar PDP. To su an gama da su, an share su, ba da su ake ba, ko ba su yi nasara harkar nan ba. Su haƙura su ma su bar jam'iyyar PDP da suka ce suna cikinta, su dawo jam'iyyar ADC.
Da kuka duba a cikin jam'iyyar ADC da har kuke ganin tafi da kuka bari a baya?
Za mu gwada mu gani. Shugabanni ne da kakurai, mutanen kirki, adalai. Muka tabbatar da cewar in dai za a yi shugabanci da gaskiya, ai gwaji ne. PDP ai gwada ta muka yi ga abin da ya same mu. Da izinin Allah muna kyakkyawan zato cewar ADC za ta yi maganin zaluncin da ake a Najeriya, za ta yi maganin kilbibi da cin hanci da cin tsaro da ake da cin rashawa da ake a Najeriya. In Allah yadda za ta yi wani abubuwa.
Ana raɗe raɗin tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, zai iya shigowa wannan jam'iyya ta ADC. Yaya tafiya ku za ta kasance?
To sai me ya shigo? A ba gidana ba ne, ba ɗaki na ba ne. Jam'iyyar kasuwa ce, da mai son ka da mara son ka, da mai hankali da mara hankali, da mace da namiji, kowa ma shigo. Kuma haka muke so da ma yi. Demokarasi zami, siyasa zami ne.
Shigowar tasa ba zai zama muku kamar baraka ba, misali?
Dan me?
Wani ɓangare da
Ai ra'ayi ne. Ka zo ka kawo shawararka, in ta yi mu amince, in ba ta in ta yi mu ce mu amince, in ba ta mutu ba mai ba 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 dole. Ai ba ka kare kowa hakki a siyasa. Jami'a ta kowa ce, kowa zai iya yin ta. Amma abin da ke so shine a zauna a fahimci juna, kowa ya kawo ra'ayinsa. Babu da ki dora kamar da ake a PDP, babu cin hanci, babu zalunci, babu danniya. Haka muke zato. Kuma da irin mu a jam'iyya ta ADC, da irin mu a yanzu.
A cikinta wallahi kowa za mu kalli mu za mu gaskiya, ba za mu tsoronsa ba. Mun ji mana gwagwarmaya, mun ji mana shan wahala cikin siyasa. Duk wanda aka yi daga lokacin PRP to date har yanzu ya san mun san shi. Ba mu barin kota kwana, ba mu barin gaskiya. Kowa ya ke karin gaskiya sai mun kalubalance ka wallahi.
Wannan taron da kake na yau na ƙaramar hukumar Gwale ne ko kuma na jihar?
Duk ƙaramar hukumar Gwale ne. Don mu nuna mutane cewar Gwale Gwale ce, Gwale akwai ADC, inda duk muke sai an biyo mu. Duk da a Gwale muna challenges da yawa. Abba Gida Gida mai girma gwamna dan Gwale ne. Abdullahi Abbas, mai girma Abdullahi Abbas dan Gwale ne. Hafiz Abubakar dan Gwale ne. Kawo Idris dan Gwale ne. Memba na rep, tunda shi ma Gwale ke yanzu, dan Gwale ne. Mu suna da mulki da kuɗi da ƙarfi a hannu.
Taron yau yana nuna cewa wada masu a karan kansu ya bar PDP ya koma ADC.
Ai na bar PDP ni wata 3 suka wuce. Yau na zo formally, officially, mutane suke ji wai wai suke cewa haka ne, don tabbatar cewar haka ne. PDP na batta tun Disamba last year. Magana min wani kuwa, ku je ku tambaye shi. Ni hadiminsa ne, ni dan gidansa ne, ni kuma bana da dama, bana da nashi na har gobe. Ni mai gidana ne, ubana ne, jagora na ne, banda kuma yanzu duniya ina gaya maka. Amma a jam'iyyance ni ku je ku tambaye shi. Ni dai a yau in tabbatar da mutane cewa ADC na dawo ta.